Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na kimiyya da shari'a. A yau ma dai muna tare da Malam Shehu Albani. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, har yanzu dai muna tattauna ne dangane da wancan batu na maganar UFO da alien. Akwai nazari da na yi, ɗan bincike, wanda yake binciken nan har yanzu a duniya a haka ake. Mutane sun kasu kashi uku akan maganar alien. Idan na masu kallo, idan na ce duniya, bana nufin Kaduna ko Najeriya, a'a, duniya ne. Yawwa. Bincike da aka yi, akwai wanda har yanzu su ba su yadda akwai alien ba. Akwai wanda kuma su sun yadda akwai alien. Akwai wanda su ko akwai alien ko ba alien ba abin da ya dame su. Wannan su ne nau'i mutane guda uku. To akwai gurare da dama a America wanda ake ce mishi Area 90, is it Area 51.
Area 51?
Na farko malam, menene yasa aka yi Area 51? Kuma wane activity ne yake faruwa a Area 51? Kafin mu tafi kuma ga tambaya ta biyu, yaya aka yi aka samu hotuna na zane wanda ke a ƙididdige shekarunsu sun kai ɗari, I mean, 4,000, 5,000 a Egypt da kuma sauran gurare na wa'insu advanced abubuwa wanda ma a lokacin ba a yi ma tunanin za a yi su ba, amma in ka tafi wajen ziyara Egypt za ka ga hotunan su, misali helicopter, submarine da ainihin makamantansu. Ta yaya aka samo wa'innan abubuwa wanda yake an duba an ga shekarunsu ya kai kusan shekara 4000, 5000? Amma yanzu bari mu koma menene Area 51 kuma me ake yi a gurin?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ina ganin kafin mu maganar Area 51, tunda ita daga baya ta zo, ya kamata a yi maganar shekaru wanda suke thousand years wanda suka gabata.
Eh, ka san abin da yasa na kawo wannan? Comment ɗin mutane ne 'yan bana bakwai da na karanta, shi yasa na ce to bari in ɗauko musu daidai da hankalinsu. Saboda su ai ba su yarda da wancan ma magana na thousands years ba. Amma sai a gaya musu na daidai da zamaninsu inda za su iya shiga su ga me yake faruwa a gurin, wani activities ne yake faruwa a gurin. An kashe biliyoyin kuɗi ne kawai don a gina ƙarya? Ban san ko ka fahimce ni ba. America ce ai za ta kashe kuɗi ne don bincike na ƙarya ko wasu abubuwa da makamantansu. Saboda dan 'yan bana bakwai ne na yi wannan tambayar.
To, akwai siyasan duniya ne ya sa aka gina Area 51.
Na'am.
Tunda wannan haɗari da ya faru na Roswell.
For 1947.
1947. Wannan haɗari da ya faru na Roswell ya ƙara, dama akwai Area 51, amma ya ƙara ƙarfafa abubuwan. Akwai gine-gine ne can cikin ƙarƙashin ƙasan Area 51. Akwai abubuwa da ake na kaman jarabawa tsakanin ɗan adam, ‘yan adam, ana jaraba su. Akan zo a ba su wasu ƙwaya su sha, yanayinsu ya canja don a yi achievement wani abu da ake so. Ko da zai iya haka zai iya faruwa, abun da mutane suke ganin ba zai iya faruwa ba, to ta hanyar haka za su gane cewar zai iya faruwa scientifical ta wajen jarabawa. To ka san abin siyasan duniya ne. Kafin mu ci gaba akan haka ɗin, ka san Rasha ita ma tana da nata Area 51 ɗin, ana ce mai Kapustin Yar na Rasha kenan. Su wajen 70 suka ƙirƙiri nasu. To a kowanne yana ana kaman competition ne.
Gasa.
Gasa ne ake yi. To saboda haka su America A cikin wannan ƙarƙashin ƙasan akwai wata duniya da suka yi a nan ƙarƙashin ƙasa. Kuma kafin su tafi duniyar wata, a nan Area 51 aka fara practicing na tafiya duniyar wata. Shi yasa ma wasu suke ganin ai ba ma duniyar watan aka je ba, a nan Area 51 nan ne aka gama komai da komai. Ka fahimta?
Na fahimta.
To duka yana kan gaba ɗaya siyasar duniya ne, siyasar rayuwa tsakanin in between America and Russia. Kowanne yana nuna power shi ne. To Rasha dai ita ta fara tura ɗan adam ya tafi can sararin samaniya. Yuri Rasha ita ta fara zuwa duniyar watan, ta je ta zagaya, ita bata shiga ba. To daga baya kuma ita America ta zo, ita ma ta ɗauki ta tura.
Tunda muna kimiyya da shari'a ne, wannan bayanai naka akwai shi a shari'a cewa eh, za a iya zuwa duniyar wata?
Eh, Qur'ani na cewa ya ma'asharal jinni wal ins in istata'u an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ya ku taron mutane da aljanu, idan kun samu iko kuna iya fita orbit, amma fa ku sani ba za ku fita ba sai da yardan Allah.
To kaga ya nuna za a iya fitan kenan.
Za a iya fita.
Amma da sultan.
Eh?
Ko kamar amma da sultan ɗin kamar yadda ka faɗa, da taimako kenan.
Eh, yardan Allah ba. To yardan Allah nan shine aikin kimiyya da aka samu abubuwan technology, shine yardan Allah ɗin ai.
Masha Allah.
Ka gani? To duk da dai mutane na inkarin wasu abubuwa da suke, to ba za a iya gane wasu abubuwa ba sai wani lokaci.
Amma a abin da ka faɗa yanzu a ayar nan ya nuna za a iya ne ko ba za a iya ba?
Ya ce la tanfuzu, ba za ku iya fita ba illa bi sultan.
Sai da That means za a iya kenan.
ikon power Allah.
Amma da ikon To ka gani?
Za a iya mana da power Allah. Idan ya ga dama ya ba ku dama, za ku iya.
Wato ayan bai kore ba.
Bai kore ba.
Ya nuna za a iya, amma ga dalilin da za a iya.
Yawwa. Ka gani? To saboda haka ina son ja hankalin mutane, duk abin da ka ga ya faru kar ka ce wai ba zai yiwu ba. Wannan shine sanadin gina Area 51. Kuma wanda ya gina Area 51, Eisenhower.
Shugaban America na wancan.
Na wancan lokaci, wanda 1947 wannan accident da aka samu, crashes na Roswell, lokacin shi, to shine ya gina Area 51. To kuma mutane su gane cewa akwai dangantaka tsakanin Egypt da Egyptian, mutanen Egypt da ita Egypt da America. In ka kula, dala za a ganta da ido ɗaya. To ai wannan ido ɗayan a Egypt suka samo shi.
Na fir'aunoni kenan.
Eh. To saboda haka akwai abubuwa, activities na Egypt wanda suke America su ma suka ɗauka suna amfani da shi.
Amma wannan fa daɗaɗɗen tarihi ne don mutum ya sani, ba wai yanzu ba ne.
Ba yanzu ba ne. To saboda haka ka gani shine Area 51, don akwai wasu abubuwa da aka yi ta samu daga nan bayan na 1947, an yi ta samun Roswell ɗin, ana ta samu kuma banda wannan kuma ana ta samun haɗari ɗin. Akwai haɗarurruka da sun fi 100 wanda sun faru kuma a Roswell ɗin. Amma wancan shine wanda aka fara nuna wa duniya ta fara sani, shi ma an ɓoye, sai bayan shekara 40 da wani abu aka zo aka fito da shi. To duka in an samu irin wayannan abubuwa da gawawwakinsu da masu ransu, duk a nan ƙarƙashin Area 51 nan ne ake zuwa ana wannan abu.
Kuma akramakallahu, a kimiyyance ya kamata 'yan bana bakwai su sani cewa akwai abubuwa fa da suke saukowa daga sama, amma Allah ne ke karewa. Domin Allah ya tambaye mu, ka taɓa karanta wata aya, shin ko kwaso mu abin nan da suke saukowa daga sama kaza kaza, wanda in suka zo orbit zai tarwatsa su? Ban san ko za ka iya hararo ayan ba. Ka sha kawo ayan.
A amintum man fi sama an yaksifa bikum al-ard fa idza hiya tamur. Kun amince ku mutanen duniya abin da suke yawo a sararin samaniya na halittu su rikito muku duniya, sai gashi duniyan ku ta rugurguje, tana fanca da ku.
Tana ta tsalle da ku, ta watsar da ku. To wannan abun da ake nufi shine mai maganan cewar a lokacin da Allah ya halicci sararin samaniya, bayan Big Bang ya fashi, object explosion, to an zo an yi gina. Allah ya ce was sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Saman nan mu muka gina ta da hannunmu, in ji Allah, kuma muna faɗaɗa ta. That is
Present continuous, ana har yanzu ana abin nan kenan.
That is expand universe, har yanzu tana faɗaɗa. To sai ya sa mana kariya a sararin saman mu, shine wannan da yake cewa ta aya waje annan sama a saƙafan mahfuza, mun sanya saman duniyar ku akwai wani rumfa wanda zai kare ku daga wancan duwatsun da suke faɗowa. Amma duk da haka su America suna ƙoƙari, ba komai ne za a zagi America ba. Wancan duwatsu ɗin, ozone layer da which magnet, su suke riƙe da wannan rumfa, haka Allah ya tsara. To idan wani duwatsu suna, akwai wasu ƙananan duniya, mini planets, suna nan a tsakanin Jupiter da duniyar Mars, suna nan suna yawo. To idan suka rikito, kaman 10 suka rikito a Afirka, za su tada Afirka. To wannan ozone layer ɗin, idan suka dumfaro za su shigo duniyar mu, suka saki direction ɗin, shi yake fata-fata ya pieces ɗinsu, sai su watse. Don giman gunguma gunguma fa suke tahowa, su ma kamar wasu ƙananan duniya ne. To kaga idan suka faɗo, kaga ai za su halaka mutanen duniya. Sai Allah ya sa wannan ozone layer ɗin magnet, sai ya fata-fata da su, sai su zama pieces, sai su fito su zubo duniyar mu. Shine ake tsinta wani lokaci kaga kamar cycle haka sun faɗo gurin. Yana faruwa a ƙasashen Turai. To in za ka iya tunanin shekarun baya, ina jin kusan ko shekara kusan 10 ne, ya faru a Sokoto. Wani dutse ya zo ya faɗi a gidan wani mutum.
Eh, kaman haka ne.
Hukumomin Najeriya masu kula da abubuwa irin wannan suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi, za su je su yi bincike. To kaga a gidan wani ne, ya shiga cikin ƙasa wajen kusan mita 2 da wani abu, ya shiga cikin can cikin ƙasa.
To ko shi ne ake ce mishi aradu da Hausa?
A aradu wannan in ana ruwa ne ake tsawa, wani abu na faɗowa irin makamancin shi.
Shi ma ya kaman dutse.
Shi ma Eh, dutsen ne.
Dan na taɓa gani. Eh, na taɓa gani.
Dutsen ne. To duka dai yana daga cikin ruwa yake tahowa.
Okay.
Ka gane?
Kamar me yasa yake ƙona mutum kaman?
Na'am?
Yana ƙona mutum in har ya taɓa mutum.
A ba ƙonawa ba, yana kashe mutum.
Eh, shi ne eh.
To shi ne.
Kaman ka san bom ya.
Yawwa, to shi ne. To duwatsu ne wanda suke from outside space, daga wata wajen duniyar mu suke shigowa. To wannan ozone layer shi yake tarwatsa su. Ko da kaga sun faɗo ɗin, ai an taimake mu ne, domin wanda ya faɗo ba haka ba, idan guda ɗaya ya faɗo zai tada Kaduna State gaba ɗaya ai. Ka gani?
Allah shi kyauta.
To sannan a bayan haka kuma America wani lokaci idan suka ga irin wannan duwatsu sun dumfaro duniyar mu, sukan fita su harba wata na'urar su ta fita orbit, sai ta je ta tarwatsa shi. To kaga suna irin wannan taimakon su.
Su ma ai duk ayan Qur'ani ne.
Duka.
Sai taimakon Allah ne yasa har suka
Kera in technology har suka je suka tarwatsa.
Yawa.
To amma wannan ozone ɗin yana zama weak a can South Pole and North Pole and South Pole na duniya, su ne suke juya duniyar mu. Har duniyar mu tafiya take, idan ta je wani zango sai ta tsaya ta juya kanta, shi ake samun dare, gari ya waye, dare ya yi.
Bahaushe a cikin hikima sai ce duniya rawar 'yar mata.
Yawwa.
Kai, malam.
To wannan power da yake juya duniyar mu ɗin, to magnet ne da ozone layer ɗin, to ya yi weak a South Pole, kusurwan ƙarshe na duniya.
To kaga idan ya zama weak, maganan duniyan ta rinka yau kwana gobe, kaga zai canja, abubuwa za su canja kenan. To sai ya zama na cewar a 1970, 1971 an ce ya ci kamar girman ƙasan America. 2000 and, abin nan, 1971, a 2001 an ce ya sake ci. 2005 and 7, hukumar NASA sun ce an samu sauki, amma siyasa ne. Kwanan nan za a aka za a abin nan, ana maganan an je Brazil, ana maganan ɗumaman yanayi na duniya. Duk shirmen banza ne kawai, siyasa ne. Ba abin da suke yi, siyasa ne.
Oh, to da zan so bari mu bar wannan, tunda shi wannan ai ka zo topic ne mai zaman kanshi. Ayan Qur'ani ma Karanta mana cewa abubuwan da muke sana'antawa da hannayenmu shi yake cin other So Eh.
Ka gane ko? Yawwa, to to ka gani ko? To sai mu dawo wannan rubuce-rubucen.
Area 51.
Mun ce America tana da abin da suke activities a Area 51, yana da akwai relationship, akwai dangantaka da Egypt. To kaga a Egypt ɗin nan, nan ne aka fara ganin jirgin alien din, cycle ɗin nan, da jet, jirgin yaƙi, da jirgin mai sauka angulu, da submarine, jirgin da ke tafiya a ƙarƙashin ruwa, duka anan aka gansu. To me yasa suka rubuta shi a jikin nan aka gani?
Suka zana.
Suka zana. Wannan ya nuna kenan dama akwai wani civilization million years ago, kuma suna da technology million years ago. Kaga kamar yadda muka yi maganan Annabi Adamu ba shine farkon halitta mai halitta haka mai kama da ɗan adam ba. Shi dai Annabi Adamu shine farkon halittan ɗan adam.
Mutum.
Amma a mutum. Amma akwai wasu halittu masu kama da ɗan adam kafin Annabi Adamu ya zo. Kaga akwai mala'iku, akwai aljanu da muka yi magana, other intelligent life. Wannan other intelligent life ɗin su ne UFO, su ne alien. Za ka gan su kamar mutane ne, amma ba ɗan adam ba ne. Amma an yi su ne da carbon yadda aka yi da ɗan adam da carbon. To su suka zo suka yi wannan, su suke shigo, suna shigowa. Akwai wani annabi cikin annabawan Bani Isra'ila, ana ce mai Hizqil.
Excuse.
To lokacin, tun lokacin shi ya ga suna saukowa da jirgin su. Kaga technology kenan, ashe yanzu ma kwaikwayon su ake. Suna saukowa da jirgin su lokacin shi shugabanci annabi a Hizqil, Cikin annabawan Bani Isra'ila.
Ezekiel.
To kaga kenan ashe yanzu ba wai yanzu ne su wayannan halittun dama suke ba. Ina jin kaman wajejen 2003 ne, something like that, akwai wata duniya da suka NASA suka gano ta exactly kamar duniyar mu, da ruwa a makare, har da tsauni-tsauni da wani abubuwa kamar gidaje ne irin da an zanna a ya zama kufai, amma babu mutum, ba halitta a ciki, amma ga ruwa nan. Yadda ka ga duniyar mu haka take, da atmosphere da komai da ruwa enough. Yadda ka ga duniyar mu tana da ruwa enough, haka take. To ka gani, ka ce wai ka rinka tunanin wai mu kaɗai ne mun halittu a duniya, wannan ya zama an riga an tafi da tunaninka.
Bai ma karanta littafin shi kai musulmi ne gaskiya, ko kuma yana karanta amma bai san fassarar shi da yaren shi ba.
To.
Eh, tunda most of the answers da bamu sani ba is there, we read it every day, but we don't know the translation in our language.
Haka.
Inda mutane za su karanta littafin, sorry, ina magana daga masu musulmi, ina cikin su, inda ce za mu riƙa karanta muna sanin fassarar wayansu abubuwa. Kamar yanzu yan bana bakwai da nake maka magana yanzu, dan akwai cikin comment da kan da suka ce, "Ko Allah sarki malam, tura America sun juya maka ƙwaƙwalwa." Akwai wani a cikin comment da na karanta. To kaga now inda zaka tambaye shi ya taɓa jin labarin cewa akwai wasu abubuwa da su iya rikituwa daga sama, amma Allah ne yake tarwatsa su, zai ce kila ma bai zai ce mun science ne, amma duk ƙarya ne. While ko is there in the book, Alqur'ani da Karim, bai karanta ba, ko kuma ya karanta bai san fassarar shi ba. Ka gani? To shi yasa nake ba yan bana bakwai shawara, Ku lizimci Alƙur'ani, kuma ku ƙoƙari ku kasance gurin malamai wanda suke fassara muku scientific knowledge of the Quran.
Shi yasa aka ce da za a karantar da mutum da yaren shi zai fi fahimta. Kaga su chemistry, physics, su biology da sauran wayannan subjects da ake karantarwa, inda da yaren mutane ake karantarwa. Misali yanzu a manyan yaruka a Najeriya, kamar in ka cire Hausa, Yoruba, Inyamuranci da sauransu. To da sauran ma yarurrukan ma a ɗebi wasu kuma ya zamana cewar a makarantu ana koyarwa da yaren. Mutane za su fi fahimtar abubuwa na harkar kimiyya da yarensu. Duk da dai na ji an ce gwamnati tana ƙoƙarin yanzu ta yi ɗin. To hakan zai ba da dama a fi fahimta. Ka fahimta?
Na fahimta sosai.
Yau kana ina ne muka ce Tony Blair, former prime minister na Ingila, idan matsala ya dame shi, sai ya ɗauko Ƙur'ani ya zo ya rasa da sai ya samu solution, samu mafita a ciki.
In abubuwa
Ka fahimta? So ba wani abu, is knowledge ai. So saboda haka yanzu an ce maka akwai wanda mabiya addinin Almasihu wanda suka very deep a cikin Ƙur'anin, sun yi zurfi, sai ka yi kuma sai ka ce to ƙarya ne? Eh? Akwai abubuwa Yahudawan nan da kake gani, wasu malaman Musulunci ma sai sun dage wani wasu su iya sanin ma meye suka ma abin sun sha gaban su. Ka fahimta? To because knowledge is power. To saboda haka mutum ya daina ƙaryata abubuwan da baka sani ba, ka daina ƙaryata su.
Kuma ce maka amma iƙira ko farko abin da aka fara umarta Abin nan.
Haka ne. You see?
To kuma akwai power a cikin karatu.
Akwai.
Gaskiya.
Akwai. Saboda haka kaga kenan duk abubuwan da kaji ana faɗa da sauransu na halittun nan, kai fa ba kai fa ka ƙirƙiro universe ɗin nan ba. Wayannan halittu duniyan nan, lokacin da Big Bang ya fashe, all that explosion, da wannan ƙara mai girma ko ruri mai abun nan da ya fashe, ai mun yi maganar cewar an samu planets, duniyoyi, an samu galaxies, rukunin taurari, about 300 billion stars, tauraruwa guda biliyan 300 shine ake ce ma rukunin su, ake ce musu galaxies. Akwai local group masu tauraruwa 100, local group. To a lokacin nan ai da aka samu wa'annan rukunin taurarin, aka samu planet, to lokacin da Big Bang ɗin ya fashe, ai an samu carbon da ya watsu a sararin samaniya. Haka Allah ya yi wasu duniyoyin, gashi an samu duniya mai kama da tamu, da ruwa da komai da komai. To kaga ya nuna cewar tunda da carbon aka yi mu, kuma Allah zai ya watsa halittunsa a cikin sararin samaniya. Ka gani? To saboda haka abin nan suke cewa the secret intelligence summary and clear search UFO, the public, the media, the government. Su wa'annan halittun, kamar yadda muka yi magana, sun taho daga wasu duniya ne. Za ka iya samun su the public, cikin jama'a, kuna hulɗa da su amma baka sani ba, ba mutane
Zaka je ma gurin mai tumatir ka sai tumatir duk baka san cewa.
Ka gani?
Yes.
The media, za ku iya samun cikin 'yan jarida. The government, za ku iya samun cikin ma'aikatan gwamnati. In an ce government, ya haɗa da dukkan security da su menene. Akwai su cikin 'yan sanda, akwai cikin sojoji, amma sun fi yawa cikin 'yan sanda. Me yasa? Why? Saboda 'yan sanda su suke hulɗa da jama'a.
Jama'a, exactly.
Ka gani? To saboda haka yanzu nan technology in ya zama very more, kar ka yi mamakin a gano garin alien. Duk da yanzu ba a gano ba, nan gaba kar ka yi mamaki a gano su. To saboda haka ilimi da kake ganin shi bai da limitation.
Kuma ma akramakallahu, kar ma ka ja da nisa. Yanzu ɗan bana bakwai, in ka je aka tambaye ka a exams how many planet muke ci, je ka rubuta 9. Ko a'a, ya je ya rubuta 9. Ko ba ai ɗan bana bakwai ne ko?
A'a, ba zai Ba zai
Ya je ya rubuta 9. Dan me yasa ba zai rubuta ba? Saboda discovery, an gano more, more and more.
Ƙwarai sosai.
Ko ba haka ba ne? To amma sai ka taƙaita ɗan kwakwalwarka, ka zama mai kwakwalwar kaji in ari kalmar ka.
Sosai.
Ka gani?
Eh, haka ne.
Sai yasa wani comment in na karanta ni sai in tausaya ma mai wannan comment ɗin, kuma sai in ga Dan ina ganin suna ne irin na Hausawa, sai in ce to wannan musulmi ne, sai in tausaya mishi, in ce kash, baya karanta littafin shi, saboda littafin ka it explains more of this.
Ya baka formula.
Yes, more of this littafin abin nan.
Ya baka window.
Ka gani, saboda ni ma abocin, nukan faɗa cewa ni ma abocin kallon American films ne, saboda mafi yawanci idan ina kallo sai in dinga fassara abubuwan da suke yi kawai da Alƙur'ani, sai in ce to ai mu Alƙur'anin ne, Ƙur'anin mu ne ya kawo wannan. Ƙur'anin ne ya kawo wannan da sauransu. Try to know the fassarar maganganun Allah, ina ganin.
Salinga TV.
Salinga TV.
Hansi leka gidan kowa. Ku yi following ɗin mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram da WhatsApp channel.